'Yan tafiyar ku wasu za su yi ɗari-ɗari da ɓangaren gwamna Abdulaziz da mutanenmu 'yan jarida da kan shiga a yi labarai waɗanda sai yi ne daga gare ku, waɗanda ba sai yi ba. Alal misali, jiya muka tsinci wata jarida da ake ce ma Zamfara Latest News Today, wadda ta shaharto cewa jagoran tafiyar ku ya karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 daga hannun miliyan 100 daga hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda ake ganin wannan kuma mutane suna gana har yau wannan tafiya kamar ba ku sake jiki ba, maganganu nan da can nan da can.
Miliyan 100. Miliyan 100.
Wani tabbaci za ka ba al'umma cewa tsintsiya kuke maɗaurin kuɗa?
Na farko dai, wannan labari da wannan jarida ta buga ba gaskiya ba ne. Asali ma yau mun so mu kai ta kotu ta zo ta bayyana mana, ta kawo mana shaida na karɓan kuɗin da Marafa ya inda soja ba kyasuwa ka ce ya karɓi miliyan 100 sai a yadda. Amma Marafa, lokacin da ake rigimar nan, wanda aka ba minista ya ce bai amsa, wanda aka ce ga duk kuɗin da ya kashe, ya faɗi ko biliyan nawa ne ya kashe. To da kai akwai ran da ya bani 200 miliyan na je ni kai ma lawyer deposit, aka magana miliyan 100. Ran da muka yi meeting muka ce za mu sauka kujerunmu, ya ce ga miliyan 50 ya cire ya ba mu shi ƙasa. Yanzu haka mu ɓangaren mu ofis ɗinmu. To shi ne za a ce ya karɓi miliyan 50 wani abu? Ai Marafa ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Tun 1998, lokacin da Yarima ma bai da komi, yana Central Bank yana ma'aikaci, Marafa NNPC yake. Ka san ko NNPC ga wancan lokaci, ƙaramin ma'aikaci ma NNPC ba ƙananan kuɗi ya ka samu ba, balle to the tune of director. So wannan maganar shashi faɗi ne, ba ta da tushi balle makama, balle haka tambaye da
To, jam'iyyar PDP tana cewa, dan alal misali yau mun kalli wani taro da sauran jama'a cewa duk wani wanda yake riƙe da mukami, ko ana matsa ma gwamnan jihar Zamfara lamba cewa duk mai riƙe da mukamin jam'iyya da an ka bashi, muddin yana jam'iyya, to lalle ya zo ya tabbatar da kanshi, ya yi mubaya'a zuwa ga gwamnati mai ci, ya nuna jam'iyyar PDP ya kai, ko kuma jam'iyya ta sa abin da za ta ɗauka game da shi na gaba.
To ka gaya musu ka same ni ka hira da ni, na ce ba zan yi PDP ba kuma ba zan sauka bisa mukamina ba. Sai su ɗauki, sai su yi hukunci. Mu hukuncin muke jira su.
To, mun gode. Ƙarshe, wani kira gare ka? Yau kuka karɓi kwamiti a ofishin jam'iyyar APC na jihar Zamfara wanda zai zo ya gudanar da aikin tabbatar da ɗan jam'iyya a yi mashi rijista. Shin ɓangaren ku yanzu, ko kuma tun da babu ɓangaranci, a dunkule jam'iyyar APC wani tsare-tsare kukan yi na ganin cewa an ba da horar wannan kuma an yi ba tare da an samu matsala ba?
Alhamdulillahi, muna kira ga dukkan al'ummomi, ba wai 'ya'yan jam'iyya ba APC ba dai, kai ko PDP ka kai, ka bar wannan jam'iyya ka dawo APC, ka je ka anshi katin zaɓe. In ma ba ka da jam'iyya, yanzu an batta buɗe, jam'iyyar APC al'umma ta kaso, ka je ka shiga layi ka karɓi katin rajista. To saboda haka muna kira ga 'ya'yan jam'iyya, musamman 'ya'yan jam'iyya mabiya Sanata Kabiru Garba Marafa, kar su yi wasa da.